بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Hadid. Lalle ku yi imani da Ubangijinku, ku yi imani da Allah ta'ala, shine kawai ya cancanta a bauta masa. Wa qad akhadha mithaqakum, alhalin ya riki alƙawarinku, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance kuna son ku yi imani. Me zai hana ku yi imani da Allah alhalin hujja ta tsaya a kanku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muku bayani da dalilai, kuma ma har kun karɓi alkawari daga wurinsa. Wannan alkawarin, wasu malaman tafsiri sun tafi alkawari ne da sahabbai suka ɗauka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce baya ana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati fil usri wal yusri wal manshati wal makrahi. Mun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, za mu ji za mu bi a bisa dukkan halin da muke ciki, ko na tsanani ko na sauƙi, ko a halin nishaɗi ko a halin da muke takure. Wasu malamai suka ce irin wannan alkawarin ake nufi da wannan ayan, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: waskuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bi idh qultum sami'na wa ata'na. Ku tina ni'iman da Ubangiji ta'ala ya muku na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma alkawarin da kuka ɗauka masa, domin kun ce mun ji mun bi, ma'ana za mu ji abin da kake gaya mana kuma za mu bi. Wasu malamai suka ce misaƙin da ake nufi shine alkawarin da ɗan adam ya ɗauko tun yana alamu zarri, tun yana tsotson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Domin lokacin bayan an halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, an fitar da zuriyansa gaba ɗaya, aka yi magana da su, suka ɗauki alkawari cewa idan suka zo duniya za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ba za su yi masa shirka ba. Kowa da kowa, tun wanda za a halitta daga farkon halittan bayan Annabi Adamu har zuwa duniya ta tashi, sanda aka fidda rayukan aka tambaye su, Ubangiji ta ce: alastu bi rabbikum, ba ni ne na cancanta ku bautawa ba ni kaɗai? Suka ce bala, kai ne ya Ubangijinmu. Kowa ɗauko wannan alkawarin kafin ya zo duniya. To sai dai ɗan adam mai mantuwa ne, ya manta ya ɗauki wannan alkawarin. To shi yasa Ubangiji ta'ala bai zai kama mutum da wannan alkawarin kawai ba, sai ya aiko masa da manzo ya tina masa, sai ya aiko manzo annabin Allah ya tina masa da wannan alkawarin. In bai bi ba, to nan ne za a azabtar da shi. Amma in ba a tina masa ba, Ubangiji ta'ala bai zai azabtar da shi ba, saboda ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba za mu azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da manzo. Ayan za ta iya ɗaukan dukkan ma'anonin guda biyu gaba ɗaya. Ma'ana Allah ya ɗauki alkawari a wurin ɗan adam tun yana alamu zarri, tun ba a halicce shi ba, tun yana tsotson babansa Annabi Adam, cewa in ya zo duniya zai bauta wa Allah, bai zai masa shirka ba. Sannan kuma sahabbai sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a cewa da su yi masa da'a, ba da su saba masa ba. Ubangiji ta'ala ya ce to me yasa ba za ku yi imani ba da Allah subhanahu wa ta'ala, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku ku yi imani da mahaliccinku, ku bauta masa shi kaɗai, kuma alhalin ya riƙi alkawari daga gare ku in dai kuna son ku yi imani. Wasu malamai suka ce wasu mutane ne suka zo suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suka ɗauki alkawari da su yi imani, daga baya kuma suka yi ridda. Shine Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan ayan yana gargaɗin su. Sai Allah ta'ala ya ce:
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah ta'ala shine yake saukar wa bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyi bayyanannu, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, don ya fidda ku izuwa ga dufai na bata, ila nuri, izuwa ga hasken musulunci. Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Lalle tabbas Ubangiji ta'ala mai tausaya muku ne kuma mai jin kanku, tunda ya aiko muku manzo domin ya ɗora ku akan hanyar shirya, ya aiko muku da littattafai domin ku gane inda shiryan take. Da Allah ta'ala ga dama sai ya bar mutane da hankalinsu su je su bata kuma ya azabtar da su. To amma Ubangiji ta'ala sai musu gata, ya saukar da littattafai, ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bayani. To amma wannan aikin ba wanda yake amfana sai mumini mai aiki na gari. Wanda ya kangare, to wannan aiken abun da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ayoyi bai masa amfani ba. Shi kan ba zai fita daga cikin dukkan kafurcinsa da batan sa ba, ya koma zuwa ga hasken musulunci da shirya. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul talaqi: fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu qad anzalallahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati llahi liyukhrija alladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Ku ji tsoron Allah ya ku masu hankali waɗanda suka yi imani. Ubangiji ta'ala ya saukar muku da gargaɗi, ya aiko muku manzo wanda yake karanta muku ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala domin ya fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari daga duhun kafurci da ɓata zuwa ga haske na musulunci da kuma shirya. Kenan waɗanda suka yi imani su ne wanda suka yi amfani da wannan gargaɗin suka fita daga ainihin ɓata suka koma shirya. Ayatin bayyinatin, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, Allah ya aiko manzo da ayoyi bayyanannu, su ne ayoyin Alƙur'ani, wayannan ayoyin da muke karantawa muke bayanin su. Ma'ana ya aiko shi da Alƙur'ani wanda a cikinsa akwai shiriya, wanda a cikinsa akwai bayanin imani da Allah ta'ala da tauhidi, da kuma bayanin makomar wanda ya imani ya tauhidi, da bayanin shirka da kafurci, da kuma makoman wanda ya shirkan ko ya kafurci din. Wasu malamai suka ce a'a, ayoyin ana nufin mu'ujizozi. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'ujizozi. Wato mu'jiza shine abun da a al'ada bai zai yiwu ba, kuma sai ya bayyana a hannun annabi, abun sai ya yiwu. To Allah ta'ala ya aiko manzonsa da irin waɗannan. To idan aka ce mu'jizozi ne, to Alƙur'ani ma zai shiga, don ita ce mu'jiza babba wanda Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, wanda ita mu'jizan har abadan abada tana nan. Wato ya zo da Alƙur'ani wanda magana ce ta Larabci, Larabawa yarensu ne kuma suna da fasaha, amma ba su isa su zo da irin Alƙur'ani ba. Balaga da fasahan da ke cikin Alƙur'ani ya gagari Larabawa su zo da irinsa. Sun ce ƙarya yake yi, sun ce boka ne, sun ce mai waƙa ne, sun ce ainihin mai sihiri ne. To dukkaninsu suna da nau'o'i irin nau'in nan mutanen. Suna da masu sihiri amma ba su iya zuwa da Alƙur'ani ba. Suna da masu ƙarya, su iya tsara ƙarya, ba su iya tsara irin Alƙur'ani ba. Suna da mawaƙa, ba su isa su yi irin Alƙur'ani ba. Suna da bokaye, ba su isa su yi bokanci su ƙirƙiro irin Alƙur'ani ba. Wannan shi yake nuna cewa Alƙur'ani daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, domin sun yi mitin akan cewa ta wani ɓangare za su soki manzon Allah su masa sharrin da mutane za su iya yadda. Sai shi kenan sai wani daga cikinsu sai ya ce to mu ce mawaƙi ne. Sai wani ya ce a'a, ai akwai mawaƙa a garin nan, Muhammadu bai kama da mawaƙa ba, kuma abun da yake karanta wannan bai yi kama da waƙa ba, mun san mawaƙa, mutane ba za su gaskanta mu ba. Wasu suka ce to mu ce boka ne. Sai suka ce a'a, ba ga yana kulle kulle irin na bokaye ba, muna da bokaye a garin nan, bai yi kama da irin su ba. Wani kuma sai ce a'a, to mu ce mahaukaci ne. Sai suka ce a'a, ai akwai mahaukata a garin nan, Muhammadu bai yi kama da mahaukaci ba, mu samu wani abun da wanda za a yadda dai. Sai wani ya ce to mu ce sihiri ne. Sai suka ce to dama dama, saboda sihiri a ɓoye ake yi, ba za a ganewa ne yana sihiri ba, sai dai in shi ya bayyana kansa kila ko kuma asirin sa ya tono.
To sai suka ce manzala sassama abin da ya zo da shi sihiri ne, yana sihirce mutane ne, shi yasa suke imani da shi. Dukkanin wannan ƙarya ne. Inda sihirin ne su ma da sun zo da irin nasu, suna da ainihin matsafa wanda za su iya yin sihiri, amma ba su isa su zo da irin Alƙur'ani ba. Wato mujiza ce madawwamiya wanda ba za ta ƙare ba, kuma duk lokacin da aka karanta, tun daga lokacin da aka saukar da Alƙur'anin har duniya ta tashi, Alƙur'ani yana nan a ƙalubale ne. Duk wani mai fasaha ko mai balaga ko wanda ya iya ƙere-ƙere ko wanda ya wani ilimi na kimiyya, kowane iri ne, ya zo da wani littafi irin Alƙur'ani in ya isa, ba zai iya yi ba har duniya ta tashi. Don Ubangiji ta ala riga yanke hukunci, ya ce wa illan taf'alu falam taf'alu, in ba ku aikata, wa illan taf'alu falan taf'alu, in ba ku yi ba to har abadan abada kuma ba za ku iya yi ba. Saboda haka babu wanda ya isa ya zo da irin Alƙur'ani har duniya ta tashi. To shi yasa ta zama mu'jiza babba, domin sauran mu'jizozi da suka bayyana duk sun wuce, sai dai a baka tarihin su, amma Alƙur'ani kuma gashi a gabanka. Ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarimi. Dukkan annabawa sun zo da mu'jizozi daban-daban amma sun wuce fa, amma manzala sa ya zo da littafin da har abada ba zai wuce ba. Haka za ka gaji ka bashi kuma baka isa ka yi tsari irin Alƙur'ani ba. To banda wannan ɗin kuma ya zo da mu'jizozi kala-kala. Sun nemi ya tsaga musu wata yana daren 14, wato ya gama cikansa kenan. Suka ce to idan kana son mu gaskanta ka cewa kai annabi ne, to wannan watan ka tsaga mana shi biyu, rabi ya faɗi a kan wannan dutsen, rabin ya faɗi a kan wannan dutsen. Manzala sassama ya yi addu'a, Ubangiji ta ya amsa masa, sai gashi wata ya tsage biyu, da ya faɗi a kan Jabalu Abi Kubaisin, ɗaya kuma akan Jabalu Ƙwaiƙwana, duka duwatsu ne a Makka. To kaga wannan abu ya saba wa al'ada, abun mamaki ne. To amma maimakon su yi imani sai suka ce sihiri ne, suka ce tsafi ne kawai. To amma in tsafi ne, iya na garin Makka ne za su iya ganin wannan tsafin, wanda yake ƙauyuka bai zai gani ba, wanda yake wajen Makka. Sai suka ce to a bari wanda suke wajen Makka su shigo Makka a tambaye su, idan suka ce wannan abu ya faru to za mu gaskanta, in ko bai faru ba to dama mun ce muku dabo ne. To shikenan duk wanda ya shigo ko aka tambaye shi sai ya ce ai jiya wata ya tsage, duk wanda ya shigo sai ya ce ya tsage. Maimakon su yi imani sai suka ce kai, wannan wani irin kalan sihiri ne ya zo da shi. Sai suka ce ne sihirun ne mustamir, wa in ra'aw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sai su ce a kai, wannan shi kalan tsafinsa ko dabonsa mai zartewa ne shi, wato yana nesa ba kusa kusa yake tsayuwa ba. Su wannan duk kafurci ne, sun riga sun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kawai dai taurin kai ne suka ki su imani. Haka nan manzon Allah sallama kututturen dibino yayi kuka da sababin ya rabu da shi, yana hawansa yayi huɗuba ranar Juma'a a matsayin mimbari. Shikenan sai aka je aka masa mimbari na katako. Shikenan sai ya bar kututturen dibinon sai ya hau kan wannan mimbarin yana huɗuba. Kawai shi dibinon, kututturen dibino bushashe, sai ya yi juyayin manzon Allah sassama ya rabu da shi, hankalinsa ya tashi sai ya kama kuka kawai. Sai aka dinga jin nishi kawai, kututturen dibino na nishi, yana kuka yana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ɗauke shi ya ɗora shi akan cinyansa, ya dinga rarrashinsa ya dinga rarrashinsa har sai da ya shiru. Kaman yaro yana kuka da ƙarfi, kana rarrashinsa kukan na ƙasa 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 har ya gama. To haka wannan kututturen dibino yayi. Sannan manzo Allah sallallahu ya ce masa me yake buƙata, ya zaɓi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, ko abin nan ya haƙura ya zama daga cikin dibinan aljanna, ko kuma a sake dasa shi a nan duniya ya rayu ya ci gaba da yin 'ya'ya. Sai ya ce ya zaɓi ya zama daga cikin dibinan aljanna. Shikenan sai aka sa shi a ƙarƙashin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba annabin Allah ba, ba wanda ya isa wannan. Sannan wani mutum a waje ya je yana kiwon dabbobinsa, shikenan sai kura sai ta zo ta ƙwace masa dabbarsa guda ɗaya, yana kiwon tumaki ne. Da ta ƙwace dabban, mutumin mai ƙarfi ne irin sadaukin nan, sai je kama kuran ya danne ta da ƙarfi ya kwato dabbansa. To shine sai kuran nan fa ta tsuguna tana kallon wannan mutumin. Shikenan sai ta yi magana ta ce masa a tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya, bawan Allah, Allah ya koro min arziki ka zo ka ƙwace mini. Kura take gaya masa, ƙwace fa, amma yana cewa Allah ne ya koro masa arziki. Shikenan wannan mutumin sai ya kama mamaki, ya ce ah, abun mamaki, kura na magana. Sai kura ta ce kai ne abun mamaki, ga can annabin Allah annabi Muhammadu yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, kai kuma kana nan kana kiwon dabbobi baka sa abin da ake ba.
Kaga wannan mu'jiza ne, har kura dabba tana tallen addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan sun faru da yawa, wanda kowane ɗaya daga cikin su ya isa ya zama dalili na gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ne. To amma da yawa kafurai ba su yi imani ba, saboda imani abu ne mai tsada, sai wanda Ubangiji ta'ala ya masa gamon katar ya so shi da rahamarsa. To Ubangiji ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin mu'jizozi daban-daban da hujjoji da ayoyin Alkur'ani don ya fidda mutane daga duhun kafurci da bata zuwa ga hasken imani da kuma ainihin shirya. Allah ta'ala yana jin kan bayinsa, yana tausayinsu, shi yasa yake musu wannan bayanin. Sai Allah ya ce:
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ta ce wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi, wai me yake damun ku ne? Ubangiji ta yana cewa ku ciyar da dukiyanku fi sabilillahi, amma ba kwa ciyarwa. Tsoron me kuke yi? Ku sani fa walillahi mirasu samawati wal ard, gadon sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Ma'ana duk sama da ƙasa da arzikin da ke cikinsu mallakan Allah ne subhanahu wataala. Taskokin da ke ciki duk na Allah ne subhanahu wataala. To idan kana jin tsoron in ka ciyar za ka yi talauci, in ka ba da dukiyanka fi sabilillah za ka yi talauci, to ai Allah ne mai ba da arzikin, shi ne kuma ya ce maka ka yi, kuma inda ya ga dama ba zai baka arzikin ba. Don galibi mutane ba sa son alheri, gani suke abun zai kare. Sun manta cewa wanda ya ba sun shi ne ya ce su bayar, kuma in ya ga dama zai ƙwace su waye gari ba su da shi. To duk mai tsoron talauci komin wadatansa ba zai iya yin alheri ba, ba zai iya sadaka ba, ba zai iya kyauta ba, ba zai iya sadar da zumunci ba, ba zai iya ciyar da dukiyansa wajen ɗaukaka addinin Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba tsoron talauci, shi yasa yake ba da dukiya har mutum ya ji wani iri. Balaraben ƙauyen da ya zo manzon Allah sallallahu ya ba shi garken dabbobi, ai da ya koma bayan ya musulunta ya tafi zuwa ga mutanensu, ya yi ta kiransu zuwa ga addinin musulunci, yana cewa ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yudi ata amma ya khafu al. Mutane na ku musulunta, Muhammadu yana kyauta ba tsoron talauci, saboda mai tsoron talauci bai zai iya bayarwa da yawa ba. To Ubangiji ta'ala shine ya ce ka bayar, kuma shine mai bayarwa, saboda haka kar ka ji tsoron talauci, ka bayar fi sabilillahi. Sannan Allah ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath. Wannan ana magana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, wanda ya ciyar da dukiyansa kafin a yi fatahu Makka, wa qatala, kuma ya yaƙi, baya daidai da wanda ya ciyar bayan nan. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, waɗanda suka ciyar da dukiyansu tun kafin a yi fatahu Makka, wato kafin hijira ta yi shekara 8, kuma ya yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin hijira ta yi shekara 8, waɗannan mutanen ba sa daidai da waɗanda sai bayan an yi hijira sannan su suka yi yaƙi ko suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, wato su ne waɗanda suka musulunta bayan an yi fatahu Makka. Ubangiji ta ce ula'ika azamu darajatan, waɗanda suka ciyar da dukiyansu suka yi yaƙi kafin fatahu Makka su ne mafi girman daraja min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, daga waɗanda suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi suka yi yaƙi amma bayan an yi fatahu Makka. Waɗanda suka yi da farko sun fi daraja. Me yasa? Saboda a kafin a yi fatahu Makka sahabbai suna cikin wahala, a lokacin ne aka dinga yin yaƙi na wahala. To a wannan lokacin ana buƙatan mayaƙa kuma ana buƙatan taimako wajen ainihin yin yaƙin da kuma yaɗa addinin musulunci. Taimakon da ake buƙata ya fi na bayan an yi fatahu Makka. Amma bayan an yi fatahu Makka mutane sun shiga addinin musulunci afwajan afwajan, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa iza ja'a nasrullahi Wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idan taimakon Allah ya zo da fatahu, wato aka buɗe garin Makka, Makka ya zama garin musulmi, kaga mutane suna ta shiga addinin musulunci jama'a jama'a, to lallai ka koma kai ta istighfari, yanzu ka addini ya gama kafuwa. To bayan an yi fatahu Makka, kafirai suka yi ta shiga musulunci. Dama wasu sun tsaya ne su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa wa zai kada wani. Idan ya kada su shine da gaskiya, in sun kada shi su ne da gaskiya. Sai kuma manzon Allah sallallahu ya kada su. Yaƙin Makka ya riba gardama din. To daga nan fa mutane kawai sai suka gane lalle addinin nan, wani irin masu ƙarancin tunani, to a lokacin ne suka gane lalle fa wannan addinin shine na gaskiya, suka yi ta shiga musulunci, suka yi ta shiga musulunci. To kaga wahalan da aka sha kafin wannan lokacin ta ɗara wanda aka sha bayan wannan lokacin. Shi yasa galibin muhimman yaƙuƙuka da aka yi, yaƙin da aka yi, to an yi su ne kafin fatahu Makka. Kafin fatahu Makka aka yi wannan yaƙi, wato yaƙin Uhudu, abin da yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da ainihin abin nan Gazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi, da kuma sulhul Hudaybiya da yaƙin Khaibar. Dukkanin wa'annan an yi su, da yaƙin Banu Quraiza an yi su kafin fatahu Makka ne. Yaƙin da aka yi bayan fatahu Makka shine yaƙin Hunain da na Ta'if da kuma na Tabuka. Na Tabuka wanda ba a gwabza yaƙin ba ma, an je an samu turawan kawai suka dinga gudu saboda sun tsorita, saboda yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu yadda za a yi wanda ya taimaka wa addini a wannan lokacin, lokacin da ake cikin tsananin bukatan taimako, lokacin da ake cikin wahala, ya taimaka ya yaƙi, a ce kuma darajansa ta yi ɗaya da wanda ya shiga addinin bayan ya zauna da gindinsa, ma'ana har an ƙwace garin Makka ma, garin Makka ya zama daula islamiyya, wato gari na musulunci wanda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake iko da shi, saboda wa'yancan sun fi na ƙarshen shan wahala. To amma duk da haka Ubangiji ta ce wa kullum wa'adallahu alhusna, kowanne daga cikinsu, da wanda suka ciyar da dukiyansu kafin Fatahu Makka suka yaƙi, da wanda suka musulunta bayan an buɗe garin Makka suka yaƙi tare da manzon Allah sassama, kowanne daga cikinsu Allah ya masa alƙawarin aljanna. Kenan kowa yana da daraja, sai dai darajan ta wani tafi ta wani. Wa kullan wa'adallahu alhusna, kowa Allah ya masa alƙawarin aljanna. Kenan sahabbai da na farko as-sabiquna al-awwaluna su ne na farkon kenan, da na ƙarshen dukkanin su Allah ya musu alƙawarin aljanna, kamar yadda ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار ذلك خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kaga Ubangiji ta lace da waɗanda suka riga na farkon daga cikin muhajirai da Ansarawa, da wanda suka biyo baya suka musulunta bayan an yi hijira, dukkaninsu Ubangiji ta la musu alƙawarin aljanna wanda ƙoramu take gudana a ƙarƙashinsu, kuma ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da shi. Wannan shine rabo babba. To Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa dukkanin sahabban manzon Allah sallama gaba ɗayan su alƙawarin aljanna. Da wannan aya ne Ibn Hazm ya yanke yanke ya ce dukkanin sahabban manzon Allah yan aljanna ne, babu wani wanda ba ɗan aljanna ba. Ba kuma waye ba su aljannan? Shine Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kowa Allah masa alƙawarin aljanna. Idan wani ya zo ya ce maka akwai wani sahabi ba mutumin kirki ba, to wannan yana jayayya ne da Allah subhanahu wataala. Allah ya riga ya gama hukuncinsa, yana neman ya ɓata mana addini ne, amma ba gaskiya yake nema ba. Kuma ciyar wanda suka yi tsakani da Allah, wanda suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, ko da za ka ciyar da cikin duniyan nan gaba ɗaya na zinari, ba ka isa ka kai su lada ba. Don manzon Allah sallallahu ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadahum anfaqa mithlu jabal law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban lama balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kar ku zagi sahabbaina, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Da a ce ɗayanku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari fi sabilillahi, ladansa bai zai kai mudu ɗaya ko rabin mudu na hatsi wanda sahabi ya ciyar ba. Da kai saka kama su daraja ma. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un shay'un, wato kasancewar mutum sahabi ba abun da yake daidai da shi. Sun riga darajansu sun riga sun yi nisa. Kuma sannan abun nan Abdullahi bin Umar yake cewa la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala maqamu ahadihim sa'atan Khairun min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsayuwan ɗayansu tare da manzon Allah sama, zaman da ɗayansu ya tare da manzon Allah awa ɗaya ya fi ibadan ɗayanku tsawon rayuwansa, ko dai shekara nawa ne. A wata riwayan ya fi ibadan ɗayanku shekara 40. Saboda haka sabon manzon Allah sama aiki ɗan kaɗan da su yi sai a ninninka musu ladan, a ninninka. Saboda kasancewan sun zauna da manzala sassama, sun ba shi kariya, sun ba da rayuwansu gaba ɗaya ga addini, babu wanda zai isa ya iso su daraja. To shi yasa da wayanda suka musulunta da farkon da na ƙarshen, dukkanin su Ubangiji ta lati ya musu alƙawarin aljanna, babu wanda bai zai shiga aljanna a cikin su ba insha Allah. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala masani ne da abin da kuke aikatawa. Idan kai abu a ɓoye ko kai a bayyane, Allah ta'ala ya sani. Khabirun daga khibra ne, wato wanda ya san ciki da wajen komai, ya san lungu-lungu na abubuwa. Allah ta'ala khabirun ne, ba abun da yake ɓuya masa. Akwai wasu mutane ana ce musu mu'tazila, suna da wata mummunar aƙida wai Ubangiji ta'ala ya san kulliyat amma bai san juz'iyat ba. Wato ya san abu gaba ɗaya a jumlance amma yanki yankinsa bai sani ba. Ma'anansa Ubangiji ta'ala ya san Jimeta amma bai san unguwa unguwa, layi layi ba. Kaga wannan ba su san Allah subhanahu wataala. Ko ya san Najeriya amma bai san gari gari ba. To wannan wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba su san darajan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala khabiru ne, ma'ana ya san zahiri da baɗini, ba abun da yake ɓuya masa. Ya san jumla abu a jumlance kuma ya san shi daki daki. Ya san abun da ke cikin ƙarƙashin ƙasa, ya san abun da ke cikin ƙarƙashin ruwa. Kai shi ya halicci komi da komai da ka gani a duniyan nan, ya za ya ce bai san shi ba ko bai san da zamansa ba? Sai dai idan mutum bai san Allah ba subhanahu wa ta'ala zai iya faɗan irin wannan magana. To wannan abun tsoro ne. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya san abun da kuke aikatawa, komin kankantansa, ko a ɓoye ka yi shi, ballantana idan a zahiri ne. To ya kamata mutum ya zama mai tsoron Allah a duk inda yake. Ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ko a cikin jama'a ko kai kaɗai, ko a sarari ko a ɓoye, ko a duhu ko a haske, ko ina ka zama mai tsoron Allah, don Allah ya san me kake yi kuma zai tashe ka yi maka hisabi akan ayyukan da kake yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dinga muraƙaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Ubangiji ta ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai bawa Allah rance, rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu, ya ninninka masa wajen sakamako, sannan walahu ajrun karimun, kuma yana da lada mai daraja, ita ce aljanna. Wato idan ka ba da dukiyanka fi sabilillahi ba ta tafi a banza ba ne, kamar ka ba wa Allah rance ne, zai saka maka. Kuma tun a duniya za ka ga albarkan abun kafin ka je lahira, zai ninninka maka, ya ninninka maka lada tun a nan duniya, kafin kuma ka je wato lahira ka ga ainihin sakamako mai kyau. Wannan ayan Ubangiji ta'ala ya ce wa zai bashi rance rance mai kyau. Kar kai tamanin ko Allah mabukaci ne, yana bukatan bashi a wurinka. Ayin ka tashi ciyarwan ba shi zaka ba wa talaka zaka ba, ko taimako zaka yi na addini, aikin Allah zaka yi, amma ba shi zaka ba ba. Allah shine mai azurta mutane, amma baya bukatan komi a wurin kowa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah ta'ala baya bukatan ka azurta shi, baya bukatan ka bashi abinci ya ci, baya cin abinci. Allah ta'ala shine mai azurtawa kuma shine mai ƙarfi wanda ba wanda ya isa ya gagare shi. To ba wai ka bawa Allah aro ba ne zai yi amfani da shi, a'a, ma'ana ka bawa Allah ajiya ne. Kar kai tamanin in ka ciyar fi sabilillahi shikenan kayi asaran dukiyanka, a'a, Allah ta'ala zai ninninka maka tun a nan duniya, sannan kuma a lahira ka je ka tadda babban sakamako. Da wannan ayan ta sauka, wa zai bawa Allah rance rance mai kyau? Akwai wani sahabi ana ce masa Abu Dahda al-Ansari, ya ce ya Rasulullahi, wa inna Allah la yuridu minna al-qarda. Yace ya Rasulullahi, Allah yana son bashi a wurin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa eh eh, ya ce masa na'am ya Abu Dahda. Sai ya ce to arini yadaka ya Rasulullahi, Nuna mini hannunka ya manzon Allah sallallahu alaihi. Shikenan sai ya ɗauki hannunsa sai ya ɗora akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fa inni aqarabtu rabbi ha'idi wa lahu fihi 600 nakhla. Yace to na bawa Allah rancen gonan dibino na, kuma akwai bishiyan dibino 600 a gonan. Yace shi kan ya bawa Allah rancen ta, ma'ana ya ba da ita fi sabilillahi. Lokacin da ya haka, matarsa Ummu Dahda da yaransa suna cikin wannan gonan, sai ya tafi wajensu ya je ce musu to, yake gaya wa matarsa yake cewa ki fita daga wannan gonan, ki fidda duk wani kayanki a gonan da yaranki, ni kan na ba wa Allah rancen wannan gonan. Shikenan matarsa ba sahabiya ce, ba ta ji haushinsa ba, sai ta ce masa rabiha bai'uka ya abad dahda, cinikinka ya yi riba ya abad dahda, ka ci riba kai kan. Ya ba da dukiyan gaba ɗayanta kawai. To haka ne masu imani, shi yasa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wato su suka fi kowa morewa. Idan aya ta sauka da ɗumi-ɗuminta sai su yi aiki da ita, tana sauka shikenan. Idan mutum bai aiki da ayan ba ma sai ji hankalinsa bai kwanta ba kawai. To shikenan sai ya ba da wannan gonan. Shi yasa sahabbai su ne suka tafi da darajoji masu yawa wajen infaki fi sabilillahi da kuma ainihin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Sannan hadisi ya tabbata a cikin sahihain na Abi Sa'idin al-Khudri, ya ce manzala sallama ya ambaci khawarij, wato wasu mutane ne waɗanda suke kafurta jama'a, duk wanda ba irin aqidan su kafuri ne, sannan ko suke wa shugabanni tawaye. Sai manzala sallama ya ce mutane ne waɗanda ba masu imani ba, amma kuma da su zo tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamahum wa siyamakum ma'a siyamihim yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-samu min ar-ramiya. Da ku dinga rena sallan ku idan kun kwatanta da sallan su, za ku rena azumin ku in kun kwatanta da azumin su. Suna yin sallah dewa kuma suna dadewa a tsaye, suna yin azumi na nafila dewa, amma kuma wa'annan mutanen da su dinga fita daga addini kamar yadda kibiya take fita idan aka harba ta zuwa ga wani abu. In ka harbi dabba da kibiya ta wuce ta je ta fita, to haka nan suke fita daga addini, za su dinga fita daga addini. Ma'anar wannan maganan, da a samu wasu mutane daga baya za su zo bayan sahabbai, sai su dinga wasu ayyuka a zahiri za ka ɗauka kamar imanin su ma yafi na sahabbai, amma ba haka ba ne. Inda za ka kwatanta sallansu da irin na sahabbai, to sun fi sahabbai ma iya sallah a zahiri, to amma ba su kai sahabbai imani ba, ba su kai sahabbai daraja ba. A nan manzala sassama yana nuna darajan sahabbai saboda ciyar da dukiyansu fi sabila da suka yi da jihadi da manzala sassama, cewa babu wani wanda ya isa da ya zo yi wata ibada darajansa ta kai irin ta sahabi. Kai da a samu wasu waɗanda ma ridda suke yi, ba su da aƙida, amma kuma suna ibada wanda tafi irin ta sahabbai, amma babu daraja a cikin ibadan nasu. To wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ce idan mutum ya ba da wannan rancen ya ciyar da dukiyansa fi sabilillahi, za a ninninka masa. A wata arin ya ce fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, za a ninninka masa ninki mai yawa, wato ninkin za a ninka masa har zuwa ninki 700 ne, har ninki 100. Naira ɗaya in ka ba da ita to za a baka ladan ka ba da naira 700, sau 700 za a ninka. Kamar yadda Ubangiji ta ce masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Waɗanda suke ciyar da dukiyansu fi sabilillahi kamar ka je kai shuka ne ka sa ƙwaya ɗaya na hatsi, sai ya tsirar da zangarniya guda bakwai, wato kara bakwai, kowace kara kuma da a samu wato abun nan guda 100, abun nan ƙwayan hatsi guda 100. To kaga 100 sau bakwai ya ninka maka 700 kenan. To duk wanda ya ciyar da dukiyansa tsakani da Allah fi sabilillahi, haka nan za a ninninka masa, a ninninka masa har sau 700. To kaga za ka ba da kaɗan sannan kuma ka je ka tadda lada mai yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura amamahu fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kowa sai Allah ya magana da shi, babu tafinta, babu mai isarwa. Ya duba dama ayyukansa, hagu ayyukansa, gabansa kuma wutan jahannama ne. Manzo Allah ya ce ka kare kanka daga wutan jahannama ko da da sadaka da tsagin dibino. In ka ba da shi sai ka je lahira Sai ka ga abun da yawa. A wani hadisin manzala sa sama ya ce duk wanda ya yi sadaka da koda da tsagin dibino ne ya yi shi don Allah, ya ce man tasaddaqa bi tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban. Duk wanda ya yi sadaka da ainihin san abun nan na dibino ƙwaya ɗaya, kuma da sana'a wanda take ta halal, don Allah baya karɓa sai abu na halal. Don ka yi sadaka da dukiya ta haramun, Allah bai zai karɓa ba, ta halal ne Allah yake karɓa, don inna Allah tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Yace to duk wanda ya haka, Allah ta'ala zai karɓi wannan dibinon bi yaminihi, da hannun damansa, fa yurabbihi kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta yakuna mithla aljabal. Ya ɗauki wannan zakkan ko sadakan yar kaɗan ɗin da ka bayar, Allah ta'ala ya dinga kula da ita, tana girma tana girma, kamar yadda ɗayanku yake kiwata ɗan dukushinsa, wato shine ɗan ƙaramin doki, yana kiwata shi har wata ya zama babban doki da za a hau. To Ubangiji ta'ala zai dinga kiwata wannan zakkan da sadakan da ka bayar yar ƙarama, ko da dibino ne, sai ka je lahira sai kaga ta kasance kamar dutse, in ji manzo Allah sassama, kamar wani ƙaton dutse a gabanka. Sai kai ta mamaki ka ga lada kaljibal, kamar duwatsu. Sai ka dinga tambaya, to wannan ladan kuma yaushe ne wannan aikin? Sai a ce ai sadakan da kai ne fi sabilillahi, taimakawa miskinai da kai fi sabilillahi, kyautan da kake ne, sadar da zumuncin da kake yi, ciyar da dukiyanka don ɗaukaka addinin Allah, shine yasa ka samu wannan ladan. Mutum ya dinga mamaki, sai yayi nadama ma, ina ma ya ƙara, ina ma yayi da yawa, da yayi da yawa. To karkare na abun da zaka bayar, kowa zai bayar gwargwadon ikonsa ne. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Ka ciyar mai wadata gwargwadon wadatansa, ya ciyar da yawa, mai ɗan kaɗan ya ciyar gwargwadon halinsa. Allah bai zai ɗora maka ba sai abun da zaka iya. Juhudul muqilli idza a'taka na'ilahu wa mukthirun fil ghina fal judu siyani. Mutum idan bai da shi sosai sai ya baka ɗan kaɗan, da wanda yake da shi da yawa ya baka da yawa duk ɗaya ne. Shi ɗin ma da yana da shi da yawa da zai baka da yawan, amma iya ɗan abun da yake da shi ne ya bayar. To karkare na wato alherin da zaka yi. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq tabassumuka fi wajhi akika laka sadaqa. Manzo Allah sallallahu ya ce karkare na abun da zaka bayar na alheri. A'a, ko da in ka rasa ma yanda zaka yi sadakan, in ka da dan uwanka ka sake masa fiska, za a baka ladan sadaka. Ka sake masa fiska, ka yi masa murmushi, shi ma ladan sadaka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan talaka wanda bai da kuɗin da zai ciyar, bai da dukiyan da zai bayar fi sabilillahi, in ya da dan uwansa ya sake masa fiska, sannan ya masa murmushi, shikenan kullum in ka fita sai ka yi sadaka. In ka fita daga gidanka, in kasuwa ne, kan ka je kasuwa mutum nawa za ka haɗu da su, wannan ka sake masa fiska, ka masa murmushi, sai ka yi sadaka wajen sau 100 kafin ka yi saurin sana'anka. In wurin aikinka ne haka, za ka yi sadaka ya kai sau 100. Ta kaga garaɓasan tana da yawa. Idan ba za ka iya wannan ba, kana da wannan. Kenan kowa zai iya yin sadaka. Har manzo Allah sallallahu ya ce dukkan gaban mutum gaba ɗayansu suna wayan gari ya zama ya samu ladan sadaka da su. Mutum yana da ainihin gaba abun nan 360 a jikinsa. Ya za a yi dukkaninsu ya zama sun yi aikin sadaka, kowanne ya zama sadaka sadaka har sau 360? Manzo Allah sallallahu ya ce in kai raka'a biyu na walaha, duk gabanka sun yi sadaka. Sallan walaha raka'a biyu kawai, kowace gaba za ta motsa a jikinka, shikenan za a baka ladan ka yi sadaka sau adadin gaban jikinka 360. Za a ga wani ɗan kaɗan ya mallaka, ba mai yawa ba ne, amma da sababin alherin da yake yi sai ka ɗauka cewa abun nan multimiloniya ne, saboda ya samu sakewa. Amma wanda baya bayarwa kuma, to zai zama kullum yana cikin kunci, yana cikin damuwa, yana cikin faɗa, nan matsala nan, yar asara yar kaɗan ma ta ɗaga masa hankali, shi ga hawan jininsa ya tashi, an rasa yadda za a yi. Kullum dai yana cikin matsala. Annasu fil faqari min khawfil faqr, yana cikin talauci wai don tsoron kar ya faɗa cikin talauci. Allah ta'ala shine mai azirtawa. To mutum ya dinga alheri domin ya samu walwala a cikin zuciyarsa. Ubangiji ta'ala tanadawa duk mai yin alheri da dukiyansa, mai ciyarwa fi sabilillahi, wato lada mai girma, ita ce aljanna, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
Ubangiji ta'ala ce yawma taral mu'minina wal mu'minat, ka ambata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mutane ranar alkiyama ita ce ranar da za ka ga muminai maza wal mu'minati da muminai mata, yas'a nuruhum, haskensu yana tafiya baina aidihim, a gabansu, wa bi aimanihim, da kuma damansu. Wato idan an yi tashin alkiyama muminai suna da haske, haske a gaba da dama da hagu da ko ta ina. Wato hasken imani yana haskaka musu hanya idan an yi tashin alkiyama. Kuma wannan hasken shine zai haskaka musu su ƙetare siraɗi. In ba haka ba a cikin duhu mutum zai ƙetare siraɗi. Shi kuma siraɗi haɗarinsa shine wata gada ne akan doron wutan jahannama. Ita wannan gadan ta fi gashi siranta kuma ta fi takobi kaifi, kuma kowa sai ya ƙetare ta, wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya gangara. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ta'ala riga hukunta kowa sai ya bi ta wutan jahannama saman siraɗi kafin ya san ina ne makomarsa. In dan wuta ne zai fada daga kan siraɗi ya fada wutan jahannama, in dan aljanna ne kuma zai haye. To yanzu mutumin da bai da haske aka ce zai bi wata hanya lungu, ko a nan duniya wani lungu ne ga duhu kuma baka da totila, ya za ka yi? Ka dinga karo da abubuwa kenan. Ko ka haye dai za ka sha wahala in baka faɗi ba. To ballantana a ce wai wata 'yar gada ne siriruwa kamar gashi kuma kaifinta ya kai na takobi. Wannan gadan ne fa za ka haura, kuma gefe da gefenta duk wutan jahannama ne, da ka zame wutan jahannama za ka faɗa, kuma baka da haske. Ai kaga mutum bai zai kai labari ba. Shi yasa kafuri bai isa ya haye wannan gadan ba, daga nan kawai zai faɗa cikin wutan jahannama. Haka wanda bai yi ayyuka na gari ba, sabon Allah ya ko musulmi ne zai faɗa cikin wutan jahannama daga wannan gada din. Amma mumini wanda ya riƙe imaninsa ya aiki na gari, to shi kuma haskensa yana tafiya a kota ina, ya haskaka masa wannan gadan, zai iya haye ta ba tare da ya zame ba. Wani ma zai wuce kaman ƙettawan ido, wani kaman walƙiya, wani kaman gudun doki, wani kaman gudun mutum, wani kuma da rarrafe, wani da jajiki, wani sai gadan ta yayyanke shi, ta yanke shi. Akwai ƙugiyoyi na wutan jahannama su fito su dinga kartansa, su dinga kartansa. Annaba suna cewa rabbi sallim sallim, ya Allah ka kuɓutar da al'ummata. A haka a haka dai har ya haye, amma ya ji jiki kan. Amma akwai wanda kuma kwata-kwata bai zai hayan ba, ƙugiyar sai ta jawo shi kawai ya shiga cikin wutan jahannama. Shine wa qaumun aw baqatuhum fiha amalu, wato munanan ayyukansa ya jefa shi a cikin wutan jahannama, bai zai kai labari ba. To ranar alkiyama ita ce ranar da zaka ga muminai maza da muminai mata suna tafiya, wato hasken suna tafiya a gabansu yana haskaka musu hanya da ko ta inansu. Kuma wannan hasken kowa gwargwadon imaninsa, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Akwai wanda haskensa ya kai dutse, girman dutse, babban dutse, kaga ko ta ina haske kenan. Akwai wanda haskensa ya kai bishiyan dibino, kaga bai kai wancan ba. Akwai wanda haskensa kamar mutum idan ya tsaya. Akwai kuma wanda haskensa zai zama ɗan kaɗan ne kamar babbar yatsansa haka. Hasken wata ran ya haska masa yana cikin tafiya sai ya ɗauke, kuma sai ya shiga wani hali cikin duhu, sai hasken ya sake dawowa. A duniya haka ya dinga yi, summa amanu summa kafaru. Wani lokacin mutumin kirki, wani lokacin kuma sai ya zama mutumin banza. To lokacin kudan da yake zama mutumin kirkin sai ya ɗan haskaka masa, a lokutan kuma ya ɓata lokacin sai ya zama mutumin banza, sai hasken ya ɗauke. Kaga sai ya shiga wani damuwa da wani da wanda matsaloli, sai can kuma dai sai a ɗan ji tausayinsa sai a haska masa. To kaga ya kamata mutum ya zama kullum yana cikin haske kawai. Imaninka mai kyau, ayyukanka na gari kullum kana yin su, domin kar ka je ka samu matsala ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala ya ce a wannan ranar muminai suna cikin haske, sannan bushra kumul yawma, mala'iku za su dinga musu albishir, su ce albishirinku jannatun, Allah ta'ala ya tanada muku aljanna tajri min tatiyal anharu, wanda ƙoramu na giya da zuma da ainihin nono da ruwa suke gudana a ƙarƙashinsu, sannan kuma khalidina fiha, za ku dawwama a cikin aljanna ɗin, babu ran da za ku fita har abadan abada. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. A tashi alƙiyama ka ga haske a gabanka kana tafiya, ko mala'iku na maka albishir cewa aljanna ita ce makomarka. To wannan babu rabon da ya fi wannan girma. To wannan ko babu mai samunsa sai mumini, wato wanda ya yi imani ya yi aiki na gari. Amma idan mutum ya yadda ya kasance cikin munafukai ko cikin gama garin musulmi, bai gyara imaninsa sosai ba, to zai samu matsala idan ya je ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu. Sannan Allah ta'ala sai ya ce
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Ubangiji ta'ala ya ce yawma yaqulul munafiquna, ka ambaci ranar da munafukai za su ce maza, wal munafiqatu da munafukai mata, lillazina amanu da su gaya waɗanda suka yi imani su ce unzuruna, ku ɗan saurara mana wana, na qata bismin nurikum, wato mu ɗan ɗosano daga haskenku. Su ba su da hasken, sai su ce wa abin nan muminai, ku ɗan tsaya mu ɗosano hasken, mu ɗan ɗosani haskenku. To wannan zai faru ne a lokacin da aka yi tashin alkiyama. Muminai suna da haske, amma kafurai da munafukai ba su da haske. To amma a nan duniya munafukai sun sa rigar musulunci, alhalin ko ba mumune ba ne. Don abin da ake cewa munafurci shine ka ɓoye kafurci ka bayyanar da musulunci. Ka zama munafuki kenan, babban kafuri wanda ya fi cutar da musulunci fiye da kafuri. To idan mutum yana da irin wannan siffan, a zahiri musulmi ne amma a baɗini ba musulmi ba, to da shi da kafuri duk hukuncin su ɗaya ranar alƙiyama, duk ba su da haske. To amma sun yaudari jama'a a nan duniya, sun yaudare su. In ka gansu za ka ɗauka musulmi ne, za ka ɗauka mumine ne, suna tare da kai. To aljaza'u min jinsil amal, kamar yadda kai a duniya haka za a maka. To a lahira su ma sai su zo su tsaya kusa da musulmi, shikenan sai hasken musulmi sai ya haskaka musu, sai su ɗauka su ma sun samu wannan hasken. Shikenan ana tafiya, ana tafiya, ga haske ne yana tafiya, can sai Ubangiji ta ya koro wata iska mai tsanani. Wannan iskan sai ta zo da wani duhu, tana zuwa da duhun sai ta lulluɓe wa'annan munafukan, sai su waye gari ba su da haske. Ba sun yaudari jama'a ba a duniya, sun ce su mumine ne kuma alhalin ba su yi imani ba. To shikenan a lahira da su tashi da haske kamar yadda musulmi za su tashi da haske, wato za su ɗosano hasken musulmi bayan da ba su da nasu. To amma ana tafiya, ana tafiya, sai a ɗauke musu wannan hasken. To da an ɗauke wannan hasken fa sai ka ji suna cewa mu wa ainihin muminai unzuruna, ku ɗan jira mu mana, kar ku tafi ku bar mu. Don muminai sun yi gaba, hasken su yana haska musu. Ka san da zaran duhu ya sauka, duk mai tafiya kuma sai ya ɗan tsaya, baka san inda zaka taka kafanka ba. To munafiki sai ya tsaya, bai san inda zai tafi ba. Shikenan sai ya dinga kiran muminai, ku ɗan jira mu mana, ku ɗan jira mu mana, naqtabiz min nurikum, za mu ɗan ɗosano hasken ku kaɗan, don Allah ku ba mu ɗan hasken ku. Idan suka faɗi haka, ƙila sai a ce musu irji'u wara'akum, ku koma can baya, faltamisu Nura, ku nemi haske. Ku koma duniya ku nemo hasken ku, hasken daga duniya aka neme shi. Shi ma muminin ba kawai a lahira ne ya nemi hasken ba, a sakamakon neman sa da ya a duniya ne ya same shi. To ana sai a musu ba'a, za su iya koma a duniya? Ba za su iya ba, saboda in an je lahira babu dawowa. Shikenan sai a ce ku koma, ku koma baya ku je ku nemo haske, mu ma a can baya muka samu hasken mu, mun zo da shi ne nan. Shikenan kaga wannan ba'a ne ake musu. Wannan abun zai ba su haushi, kuma babu daman su koma su je su nemi wannan haske. Shikenan sai su tsaya, tunda wayannan sun yi gaba, ba su ba dama su yi gaba. Shikenan yanzu an ce su koma baya su tafi su je su nemo haske. Ana faɗa musu wannan magana suna ta tunanin me za su yi. Shikenan faduriba bainahum bisurin, shikenan sai a buga wata katanga a tsakaninsu da ainihin muminai. Shikenan dawa makomar ba ɗaya ba ne, wayannan za su tafi aljanna, wayannan kuma wutan jahannama. Shikenan Ubangiji ta'ala sai ya buga musu wannan katangan. Idan aka zo aka sa katanga a tsakaninsu, wannan katangan lahu babun, yana da ƙofa, ƙofar da ake shiga, ta wannan ƙofar ne ake shiga a tafi aljanna. To.
To su mumine sun shiga ta wannan kofan, sun shiga aljanna kuma sun kulle kofan. An ga an kulle kofan, su wa'annan babu daman su shiga. Sannan wannan katangan baɗinuhu fihi rahmatu, ta cikin wannan katangar rahama ne, nan ne inda muminin suka shiga, ita ce aljanna. Ita kan rahama ne, suna cikin jin daɗi da walwalawa. Sannan wa zahiruhu min qibalihi al'azab, amma bayan wannan katangan inda ya fuskanci munafukan, shi kuma azaba ne, wutan jahannama ne. Shikenan yanzu an musu iyaka kawai, an raba gardama. Muminai suna cikin rahama kuma an musu katanga tsakaninsu da munafukai, su kuma suna cikin azaba. Wannan katangan tana ba da ni'ima ta ɓangaren muminai, ta ɓangaren munafukai kuma tana ba da azaba. Sun yaudari Allah subhanahu wataala a duniya, sun yaudari jama'a, shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe su da wannan. Saboda haka ba za su kai labari ba. Sannan Allah ta'ala ya ce yunadunahum, suna ta kiran muminai, su munafukai suna ta kiran su. To a duniya suna tare da su ne, suna tare da su a duniya. Sai su dinga ce musu alam nakum ma'akum, a duniya ba muna tare da ku ba ne, ya za ku gudu ku bar mu a nan? A duniya muna tare da ku, muna sallah tare da ku, muna azumi tare da ku, muna zuwa jihadi tare da ku. Don munafuki yana tare da musulmi, yana ayyuka wanda a zahirin su na musulunci ne, amma a baɗinin su kuma wato ainihin kafurci yake, yana taimakawa kafurai ne. To shikenan yanzu suna tuna muminai, ai a duniya suna tare da su, suna sallah kamar yadda muminai suke yin sallah, amma sallan su din irin ta muminan ne? A'a, don babu ikhlasi a ciki, ba su yi ta don Allah ba, shi yasa ba za ta zama irin ta muminai ba. Ubangiji ta ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. In suka tashi za su yi sallah, za su tashi da kasala, za su tashi da kasala, kuma ba sa yin sallan don Allah, suna yin riya ne don mutane su ce suna sallah, don a ce a ai su ma musulmi ne, wai kada musulmi ya yaƙe su in an zo yaƙi. Shine riya ne kawai, ba sa ambaton Allah sai ɗan kaɗan. Shi yasa aka ce wa man tasabu ila al-islami illa li sawni dima'ihim alla tusala, sun danganta kansu zuwa ga musulunci domin kada a zudda jinin su, don kar a kashe su a wurin yaƙi. Suka ce muna sallah irin namu, muna azumi irin naku, to amma ai su babu ikhlasi a azumin su. Muna zuwa sallan jam'i kamar yadda kuke zuwa, to amma ba sa zuwa sallan isha da asuba. Ai ita ce afqalu salati alal munafiqin, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Saboda a cikin duhu ake yin sallan isha, ba fitila, ba haske, ba irin yanzu ba ne akwai wutar lantarki, in baka zo ba ma ba a san baka zo ba. To shi yasa ba sa iya zuwa isha. Haka nan asuba ma cikin duhu, in baka zo ba a san baka zo ba, sai sallan azhar da la'asar da magariba ne za su zo. To kaga irin zuwa jam'in su ba irin na ainihin mumine ba ne. Haka nan dukkan ayyukan su gaba ɗaya aiki ne na ƙarya. To sai su ce alam nakum ma'akum, a duniya ba muna tare da kowa, muna ibada, kuma har muna zuwa yaƙi da kuma yaƙin da suke zuwa ma ƙarya suke yi. Idan suka ga musulmi za su ci galba a yaƙin sai su fita, in an je za a ci ganima, idan an dawo a riba da su. In suka fahimci musulmi za su sha wahala ba za su je ba. Lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu, da aka kama hanya an tafi, sabon manzon Allah da munafukan mutum 1000, za a je a tinkari kafurai 3000, kaga sun ninka su sau uku. Da aka zo wani wuri aka sauka, ana ɗan tantance wayanda za a tafi da su a mai da yara, a san irin shirin da za a yi. Da suka hango wahala, suka hango kafurai, shikenan sai suka juya suka tafi Madina. Abdullahi bin Ubay bin Salul shine shugaban munafukai, ya dinga farfaganda yana cewa haba, akan me za mu je mu kashe kanmu? Ku ai kun tilasta manzon Allah ne ma ya fita. Manzon Allah ba yana son fita yaƙin nan ba ne, amma kuka matsa masa sai ya fita. To don me yasa za a yi haka? Ya kamata a koma fa yaƙin nan. Shikenan ya dinga kamfe ɗin mutane, sai da ya koma da mutum 300 munafukai irinsa, mutum 300. Ya kusa ya rinjayi wasu musulmin, Allah ya sa suka gane fa wannan munafuki ne, suka juya suka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ba kawo musulmi rauni ba ne. Aka je aka yi yaƙin, ko musulmi suka sha wahala, aka kashe mutum 70 a ciki. Aka dawo suna cewa to dama ba mun gaya muku ba, dama mun gaya muku, ai da koma aka yi da yafi. To fa irin yaƙin sun kenan fa, in sun ga wahala su juya, idan daɗi ne kuma su je za a zo a raba ganima. To wannan suka yi ta lissafa, alam nakum ma'akum, mu'minai ku ba mu hasken ku mana, ba da muna tare da ku a duniya ba? Mu'minai sai su ce qalu, sai su ce bala, haka ne a zahiri kam, kuna tare da mu a zahiri, walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai kun fitini kanku da munafurci. A duniya kun zo munafukai, kuka dinga bin son zuciyanku, kuna sabon Allah, kuna ta yada, ku zo ku ɗauki sirrin musulmi ku je ku kai wa kafurai. To.
To wannan shine bambancin mu da ku. Kuna tare da mu amma a zahiri ne, amma kun fitini kanku da munafurci da ɓoye kafurci a cikin zuciyanku. Saboda haka ba za mu ba ku hasken mu ba. Wa tarabbastum, sannan kuma kun tsaya kuna jiran wani bala'i ya same mu. In bala'i ya same mu, ku dinga murna, ku dinga murna. Shine ma'anan wa tarabbastum, ku dinga murna. In kuma nasara aka yi, baƙin ciki ya lulluɓe ku. Haka muka rayu da ku a duniya. Wasu malamai suka ce wa tarabbastum, kuka jinkirta tuba, kuka ƙi ku tuba. Ana ta kiran ku ku tuba ku koma zuwa ga Allah ta'ala, amma kuka ce a'a, ku babu wani tuban da za ku yi, ba yanzu ba ne, ba yanzu ba ne. To gashi nan yanzu kun shiga matsala. Shi yasa idan mutum zai tuba, yayi maza maza ya tuba, saboda bai san lokacin da mutuwa za ta ɗauke shi ba. To kaga wannan shine ainihin munafukai kenan. Wartabtum, kuma suka ce kun yi kokonton cewa ba za a yi tashi alƙiyama ba. To gashi an yi tashi alƙiyama, mu kuma mun samu yaƙini. Duk wanda yake shakkan tashi alƙiyama munafuki ne kuma kafuri ne. To mu kan mun yi yaƙinin za a yi tashin alƙiyama, amma ku ba ku yi yaƙini ba, kun yi shakka ne. Sannan wa garratkumul amaniyu, burace burace ya ruɗe ku, wato buri na shirme na banza. Sai suke cewa a'a kai, ai rahamar Allah tana da yawa, rahamar Allah tana da yawa, saboda haka kar mu yi wani damuwa, eh Allah zai gafarta mana, Allah zai ga. Sun san abin da suke ba daidai ba ne, amma saboda Qur'ani Allah ta'ala ya ce rahamarsa mai yalwa ce, to sai suka ruɗu da wannan, sai suka ce ai rahamar Allah tana da yawa. Suka dinga irin wannan burin, suka ce kawai shikenan su ci gaba da munafurcin su, in sun je Allah zai gafarta musu. To kaga muminai su kuma suka ji tsoron Allah, suka bauta Allah da ikhlasi, ba su yi haka ba. Sannan wa garratkumul abun nan, wa garratkumul amaniyu hatta jaa amrullahi, burace burace ruɗe ku, kuka ce a rahamar Allah tana da yawa, ai abun nan Allah zai gafarta mana, har mutuwa ta zo ta ɗauke ku. Wannan shine yasa kuka yi asara a nan lahira, ba za ku samu rahamar Allah subhanahu wataala ba. Wato akwai wani abu a al'adarmu nan da yake ruɗin mutum, irin wannan ruɗi. Wai mutum ne ba yana saɓon Allah, baya sallah, a yi masa gargaɗi, a yi masa gargaɗi, kai sallah, ka daina saɓon Allah, sai ce a'a, mu dai inda muka daddara dan musulmi ba zai dawama a wuta ba. Wai wannan sai ruɗe shi, ba zai addini ba. Dan musulmi kan zai dawama a wuta in dai ba musulmi ba ne, zai dawama a wuta har abadan abada. Musulmi shine ba zai dawama a wuta ba. To musulmi ba zai dawama a wutan ba, wutar kan ka ɗauka irin wutar gidanku ne? Ko sekon ɗaya aka ce za a sa ka a wutan duniya, ya za ka ji? Ballantana wutar lahira. Kwana nawa za ka yi a wutar lahira? Ko shekara nawa za ka yi a wutar lahira? Sai ka ƙone ka zama gawayi, ka shiga ukunka, sannan a fidda kai a sa ka aljanna, ai ka yi asara. Don wanda ya yi rabo, mai rabo a lahira shine wanda ko wutan ma bai ratse ba. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wanda aka nisanta shi daga wutan jahannama, aka sa shi a aljanna, ko ratsewa bai, wannan shine ya samu babban rabo. Duniya rayuwa ce ta rudi. To amma mutum yana cewa wai dan musulmi bai zai dawwama a wuta ba, inda muka daddara dan musulmi bai zai dawwama a wuta ba. Wannan mummunan kalma ce. Dan musulmi in bai imani ba zai dawwama a wuta, kuma zai musulmi yana shiga wuta, shine hadarin. Kuma wutan ta wuce duk tunaninka, mun yi bayanin ta a baya. Saboda haka kar ka yadda ko na sekon ɗaya ka ratse wutan jahannama, ka yi iya ƙoƙarinka, in ba haka ba kuma ka yi asara. Ba mai cin riba sai wanda ya imani haƙiƙani.